Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 24 ga watan Jumada Ula shekara ta 1445 bayan jiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 8 ga watan Disambar shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, ga takaitattun labaran. Shugaban ƙasa Bola Tinubu ya tabbatar da cewa za a hukunta dukkan wanda aka samu da hannu akan harin da aka kai wa masu taron Maulidi a Kaduna. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis, inda ya ce za kuma a ɗauki nauyin kula da lafiyar waɗanda suka jikkata a harin. A nan kuwa, hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Najeriya HRN ta nuna rashin jin daɗinta a kan hallaka masu taron Maulidi da aka jirgin yaƙin soja ya yi a jihar Kaduna a ranar Lahadi. Hukumar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ta aikewa da manema labarai, ciki har da Matashiya TV, inda ta yi kira ga mahukunta, wato ta yi kira ga mahukunta da su ɗauki tsatsauran mataki akan waɗanda suka aikata laifin tare da tallafawa waɗanda lamarin ya ritsa da su. Jam'iyyun adawa na PDP da NNPP da sauran wasu jam'iyyu biyar sun dunƙule a matsayin jam'iyya ɗaya a Najeriya. Sauran jam'iyyun sun haɗa da SDP, APM da ADC, ZLP da wato YPP, inda suka sanya wa jam'iyyar suna da Coalition of Concerned Political Parties, wato CCPP, wato haɗakar jam'iyyun siyasa da suka samu da wato haɗakar jam'iyyun siyasa da suka damu da halin da Najeriya ke ciki. A nan kuwa, wata kotu a jihar Plateau ta aike da wani lebura gidan ajiya da gyaran hali na tsawon watanni 7 ko zaɓin biyan taron naira 70,000 bisa zarginsa da laifin satar agwagi, wato agwagin Turawa a jihar. Kotun ta yanke hukuncin ne a ranar Alhamis bayan amsa laifin da wanda ake tuhuma ya yi. Sannan kotun ta kuma bashi umarnin biyan naira 90,000 ga mai ƙara, ko kuma idan kuma ya gaza biyan kuɗin ya ƙara wata guda. Wasu 'yan bindiga sun kai hari wasu ƙauyuka huɗu a jihar Sokoto, inda suka hallaka mutane tara tare da yin garkuwa da wasu. Wasu mazaunan yankin sun bayyana cewa lamarin ya sun 'yan bindigan sun kai harin ne a ranakun Litinin da Talata a ƙauyukan Kaziyo, Rara, Tako, Lambar Raba, duk da ke wasu ƙananan hukumomi daban-daban na jihar. Duka duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran Matashiya TV. A madadin editan su Abubakar Murtala Ibrahim, Amina Tar Muhammad Sada da kuni Khadija Ahmad ta nake cewa mai sallar Juma'a lafiya.